أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Ismaila Ahmad Bauchi, kuma lallai na ga ya kamata na yi wannan voice ɗin domin faɗakar da 'yan uwana Hausawa ko ma a ina suke a faɗin duniyan nan game da wani abun da na gani wanda nake jin lallai matuƙa yana da matuƙar amfani mu san shi, musamman mu pioneers ƙasar Hausa. Wato wani bill ne America suke ƙoƙarin su yi passing wanda zai canza akalan tattalin arziki na duniya gabaki ɗaya. Shi nake son mu dubi wannan bill ɗin mu ga menene amfaninsa ma ƙasar America, kuma mu ta ina zai shafe mu, sannan menene dangantakan wannan bill ɗin da Pi Network. Lallai na yi tunanin mu duba wannan bill ɗin da kyau domin hakan zai sa mu ƙara sanin menene a hannunmu, mu kuma ƙara damƙe shi da dam-dam. Tunda gwamnatocinmu da ya kamata su yi hakan sun ƙi su yi mana, sun ƙi kuma so su yi abin da ya kamata da kansu. Wannan bill ɗin ba wani abu ba ne, sabon bill ne aka kawo wanda shugaban ƙasa da kansa Donald J. Trump, gashi nan ya rubuta a handle ɗinsa na Twitter, yana gaya ma wa sabbin 'yan majalisunsu a Congress da su yi maza-maza su yi passing wannan bill ɗin domin su kawo masa ita a gabansa a ranan da aka rantsar da shi. A ranar farko yake so ya sa hannu ma wannan bill ɗin domin ta kasance ta zama doka ta kuma fara aiki a wannan rana 20 ga watan 1 2025. Wato bill ɗin yana so ne a yi abolishing ɗin Internal Revenue Service, wato a kawar da yadda gwamnati take samun kuɗaɗe ta hanyar karɓar haraji daga 'yan ƙasa. Sannan kuma a creating ɗin External Revenue Services. Ya zamanto gwamnati harajinta gabaki ɗaya za ta riƙa karɓansa ne daga waɗansu ƙasashe na waje, amma ba daga cikin gida ba. Ai a yadda muka sani yanzu, Internal Revenue Services suna karɓan haraji daga gurin ma'aikatan gwamnati. Duk wani ma'aikatan gwamnati ya sani duk wata ana cire masa ɗan wani abu a cikin albashinsa a matsayin haraji. 'Yan kasuwa ana bi shagunansu ana karɓar revenue. Masu kamfanoni akwai kuɗaɗe da suke biya na revenue tax duk shekara. To duk wannan ana so a daina karɓa domin a ƙara inganta tattalin arzikin 'yan ƙasa a Amerika. In kai ma'aikacin gwamnati ne, ba za ka sake biyan wannan tax ɗin ba. Idan kai mai shago ne, ba za ka sake karɓan wannan kuɗin revenue a gurinka ba. Haka idan kai kamfani kake da shi, ba za ka sake biyan wani tax ma gwamnati ba. To ita gwamnati ta yaya za ta yi ta riƙa samun kuɗaɗen shiga? Shine take so ta yi creating ɗin External Revenue Service. Ya zama ita za ta riƙa samun kuɗaɗenta ne daga ƙasashen waje. Duk ƙasan da take da sha'awan ta yi kasuwanci da Amerika, to idan ta ƙirƙiri kayayyakinta ta kai kasuwa, tana so ta kai Amerika ta sayar, to kafin kayan ya shige cikin ƙasan akwai kuɗaɗen da za su biya mai matuƙan yawa wanda ana ce masa tariff. Ta wannan hanya gwamnatin Amerika take so yanzu ta riƙa samar da kuɗi. Kuma za ta yi haka ne saboda ta bunƙasa harkan production a cikin ƙasa. Ya zamanto kayan da kamfanonin cikin gida za su riƙa producing zai zama ya ɗan yi arha, amma shi wanda za a shigo da shi daga waje da a ƙaƙaba masa tax, tariff da mugun yawa, ya zama kafin ya shigo cikin ƙasan zai shigo ne da bala'in tsada yadda 'yan ƙasa ba za su iya sayan kayan da ya shigo daga waje ba, dole sai dai su riƙa sayan kayan da aka ƙera shi a cikin gida. To me benefit ɗinsu a wannan guri? Kaga a wannan wajen fa yana gwada suna ƙoƙarin promoting ɗin, patronizing ɗin American made product. Duk kayan da aka ƙirƙire shi a America na gida zai zama yana da arha, saboda haka shi 'yan ƙasa za su riƙa patronizing. Kayan da kuma da shigo da ƙasar waje zai shigo ne da ɗan karen tsada yadda ba da ku iya saya ba, saboda haka dole ku koma amfani da na gida. Wannan shine one of the major benefits da za su samu. Kuma kusan kun san America duk abin da ta yi sauran ƙasashen duniya koya suke yi. Wato akwai wani voice ɗin da Dr. Sani, Allah ya masa albarka, ya yi a kwanakin baya can, ba zan iya tuna sunan voice ɗin ba, da yake magana akan cewa in an tafi open mainnet a Pi Network, to kowa zai koma cin tuwon gidansu ne. To wallahi wannan bill ɗin lallai yana ƙara jaddada maganar da Dr. Sani ya yi ne. Kowa zai koma mene? Cin tuwon gidansu. Ko ku yi ƙoƙari ku riƙa producing ɗin abin da za ku yi ku riƙe kanku da shi, ko kuma ku tattara Pi Network ɗinku ku je siyo abubuwa da shi a ƙasashen waje ku kawo cikin gidanku har Pi Network ɗin da yake hannunku ya ƙare, ku zo ku dawo mabarata. A taƙaice, ba na so voice ɗin nawa ya yi tsawo, amma lallai duk wanda ya fahimci wannan bill ɗin shi kaɗai zai canza tsarin kasuwanci a duniya gabaki ɗaya. Kowace ƙasa zai zama iya abun da take iya producing, take exporting, shi zai determining ɗin Income ɗinta. Duk abin da kuke producing da a zo a saya a gurin ku da Pi Network. Tunda is going to be the world reserve currency in the near future. Zai zama yawan Pi ɗinku yana ƙaruwa ne kullum in kuna iya exporting ɗin abubuwa. In kuwa importing kuke yi, to Pi ɗin da yake hannunku ne a ƙasa kullum zai riƙa fita. Lallai kuwa idan muka yi wasa muka bari Pi ɗin da yake hannun 'yan uwanmu ya fita daga Najeriya ya tafi wani waje, to wallahi modern slavery, that is going to be the beginning of the modern slavery in Nigeria, which we are not praying for. Kowa ya riƙe Pi ɗinsa gaggam, kar ya sake har lokacin da shugabanninmu za su fahimci ina aka dosa, ko kuma lokacin da Allah zai sa pioneers ɗinmu da suka fahimci ina duniya ta dosa su zama su ne shugabanni. Da zaran kowace ƙasa ta zama sai dai ta ci tuwon gidanta, ta ƙera abin da take buƙata ta yi amfani da shi, abin da ba za ku iya ba ya fi ƙarfin ku, ku yi amfani da Pi Network ɗinku ku je ku sayo ko ku nemo shi a waje ku kawo gida. Kowace ƙasa ta zama haka, to ku ba za su yi ƙoƙari ne su riƙe nasu reserve currency ɗin, ba za su yadda su fita da shi ba. Za a ajiye shi ne a reserve. Idan an ajiye shi a reserve, shi zai riƙa determining ɗin value na kuɗin ku na gida. Alal misali, a ce a Najeriya naira. Bari mu da wani ɗan ƙaramin misali yadda pioneer zai fahimta. Idan aka ce yanzu yau a Najeriya gabaki ɗaya muna da Pi Network ne ƙwaya miliyan 1. Gaba ɗaya Najeriya a reserve ɗinmu muna da Pi Network guda nawa? Guda miliyan 1. Idan muna so kuɗinmu ya yi daraja, ya zama yana ya fi kowane daraja, kowane kuɗi daraja a ƙasa a duniya, ko kuma ya zama daidai da darajar da Pi Network yake da shi, to fa dole sai dai mu yi amfani da naira miliyan 1 a Najeriya gabaki ɗaya. Shine sai ya zama 1:1. Kowane naira ɗaya darajansa yana daidai da Pi Network ɗaya. Tunda muna da Pi Network ƙwaya miliyan 1 ne a ƙasan. To amma unfortunately 1 million naira will never be enough for us in Nigeria because of our population size. Tunda 1 million naira ba zai ishe mu ba, sai mu ce okay, to mu maida kuɗin mu ya dawo naira miliyan 2. Idan ya zama naira miliyan 2 shine kuɗi zama kuɗin da ke circulating a Nigeria. To kowane Pi Network guda ɗaya zai zama yana daidai da nawa? Naira 2 a Nigeria. In muka ga naira miliyan 2 ba zai ishe mu ba kuɗin da riƙa circulating a Nigeria, to sai mu mayar da, let's say, Pi Network, mu mai da kuɗin mu ya zama 10 million naira shine kuɗin da riƙa circulating. Kaga zai zama kowane naira 10 yana daidai da Pi Network guda ɗaya. Exchange rate ɗin kenan. In 10 million ba zai ishe mu ba, to haka za mu yi ta ƙarawa har sai mun samu required number of naira that will be enough for us in circulation, wanda zai ishe mu ya riƙa zagawa a cikin ƙasar mu. To wannan number of naira ɗin shi zai determine ɗin exchange rate da Pi Network a ƙasar mu. Kaga kuwa idan muka iya ajiye wannan Pi Network ɗinmu guda miliyan 1 baya taɓuwa, to wannan kuɗin namu, tunda shi ma ba kuɗin takarda ba ne, ba lalacewa yake ba, kuɗi ne kawai nambobi, haka dai ta zama kuɗin mu constant, baya appreciating, baya depreciating, saboda ba mu buƙatan komai, komai muna iya producing a ƙasar mu. Amma duk da ya zama ba za mu iya producing ɗin abin da muke buƙata ba, sai mun ɗebi Pi Network ɗin mu wannan guda miliyan 1 mun tsakura daga cikin, mun je mun siyo wani abu a waje, to muna tsakura, exchange rate ɗin mu zai zama affected, zai zama value ɗin naira ɗin mu ya ragu. Ban sani ba ko pioneer yana fahimta abin da nake nufi. Duk da aka ce mun kwashe Pi Network ɗinmu daga miliyan 1 mun kwashe 500 ya fita waje, ya zama saura 500,000, ya zama saura guda 500,000 muke da shi. To daga nan fa zai zama kowane Pi Network ɗaya, kowane kuɗinmu na Najeriya naira zai zama kamar sai ka yi doubling ɗin abin da in kana sayan shinkafa naira 10 ne da a Najeriya, to yanzu sai ka sayi shi naira 20. In muka bari muka sake kwashe 250, ya zama saura Pi Network ɗin mu ƙwaya 250,000 ne, to duk abin da kake sayan shi da naira 20 ɗin nan zai zama yanzu sai ka sayi shi naira 40. Shikenan, da zaran Pi Network ɗin ya ƙare kuma ba a magana, Allah ma ya kiyaye. Amma in ya zama muna iya producing duk abin da muke buƙata, har ma muna producing surplus, muna exporting, to duk wanda zai zo ya saya a gurinmu zai zo da Pi Network ne. Sai ya zama da Pi Network ɗin guda miliyan 1 yanzu yana ƙaruwa, Pi Network ɗin nairan mu darajansa yana ƙaruwa. To haka fa da zuwa kasance a duniya. Shine abin da Dr. Sani yake faɗa mana a baya da yake cewa kowa zai ci tuwon gidansu. To wannan bill da ake ƙoƙarin passing, wanda is going to start working on first day na Trump a office on 20th ɗin nan, abin da yake suggesting kenan. Allah da ya samu dace. Gaskiya wallahi, musamman mu 'yan arewa da muke ganin cewa ana danne mu a ƙasa, wallahi ko da wasa kada mutum ya kuskura wani dalili, in dai ba kana ganin abin da ya fi ƙarfin ka bai da ka iya ba ne, ko da wasa kada mutum ya kuskura ya sake Pi Network ɗinsa. Idan ka sake Pi Network ɗinka ya fita ya tafi bai bar Najeriya, wallahi ba kanka kaɗai ka cutar ba. Shi yasa kullum muke kiran, muke jan hankalin 'yan uwanmu.
Wallahi ba ka cutar da kanka kai kaɗai ba ne, kana cutar da al'umman Hausawa ne ko a ina suke. Wannan financial revolution ɗin fa ya riga ya zo. Idan kana da Pi Network a hannunka, ka san cewa ko kai waye. Yanzu fa you are not an ordinary somebody like before. Wallahi kai ba wai ni laga-laga mutum ne irin yadda kake da ba. Kai wani mutum ne mai matuƙar muhimmanci a cikin al'ummanka. Ba wai ana so a sa ma girman kai ba ne, amma ka sani kai yanzu ba yadda kake da kake ba. In akwai Pi Network a hannunka, kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda za su ba da gudumawa wajen gina ƙasan Hausa. Sannan kira zuwa ga mentors ɗinmu da suke magana a zuwa haɗu a gina ƙasan Hausa, ba fa wai da a kwashe Pi Network ɗinmu ne a je a yi ta sayan abubuwa ana a a a a, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Duk abin da za a yi exchange ɗin da damu da Pi Network ya zama a cikin ƙasa ne. Amma wallahi kuka kuskura kuka ɗibi Pi Network ɗin wai kuka tafi China duk sunan wai siyo kaya, kun kashe mu, wallahi tallahi kun kashe mu. In ban manta ba, ai shekarun baya har wani ƙungiya aka haɗa ana ƙoƙarin aje a samu connection a China, ana zuwa ana siyo kaya ana ina. Ba haka ba ne abin yake ko da wasa. Su ma abin da suke ƙoƙarin yi kenan, su samu su yi producing ɗin kayan, su raba su rabu da shi, su karɓi Pi Network ɗin hannunku. Ba don komai ba, domin su ƙara ma wa currency ɗinsu daraja na gida. Su ko America dama sun riga sun tara babu iyaka, saboda haka su suna jin cewa yanzu za su iya sayan komai da ba su da shi tunda suna da shi enough. Sannan kuma at the same time za su yi encouraging ɗin local production a gida. Shine ma dalilin kawo wannan bill ɗin yanzu. Lallai ya kamata duk wanda Allah ya sa ya zama yana da Pi Network a hannunsa, ko kuma Allah ya sa ya samu wasu kuɗaɗe, wallahi to dole we have to go back to production of any kind. Duk abin da muka san muna da buƙatansa a cikin ƙasanmu, dole ne mu san yadda za mu yi mu ƙirƙire shi da kanmu. Wannan shine abin da nake so in faɗa. Masu ilimi sosai a cikinmu za su iya mana ƙarin bayani, domin ni ba na saba yin voice ba ne gaskiya. Ta iya yiwuwa akwai abubuwan da ya kamata a ce na faɗa waɗanda ban faɗa ba, amma dai ni ma iya gudumawa na kenan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.